Stalwarts, beneficiaries and their families, and of course the gentleman of the media. Your Excellency, sir, as I said earlier, we are here to witness a very, very important occasion that is too dear to your life and your administration, that is empowering the material population of the Kano State. Today, we are taking a wing of the people in the state that is the people living with disability.
Ku buɗe nan can gurin, nan wasu su ɗauki nan, nan gurin nake so ne spacing, ka gane? Eh, koma can side ɗin. Sadiq, koma can.
Your Excellency, sir, the aim of this program, which has been facilitated by the Ministry of Health, Children and Disabled, is to empower 2,000 disabled from across the 44 local government councils of the state.
Samun. Ba kare da ba kare da
These disabled, sir, were formed from different clusters, about six clusters, including crippled, lepers, blind, deaf and dumb, albinos, and people with spinal cord injuries, which are carefully selected from the 44 local government to be the beneficiaries of this gesture. Mai girma gwamna, a wannan gaba muna farin cikin sanar da dukkan wanda yake ɗakin wannan taro cewa wannan al'amari al'amari ne wanda yake da mahimmanci a cikin zuciyarka da kuma gwamnatinka mai albarka. Har kullum kana tsayawa tsayin daka ka ga cewa duk inda za a yi an tallafa wa rayuwar al'umma domin a fito da su daga cikin wasu aiki. A wannan tunani naka sai ya daidai da tunanin ma'aikatan mata da yara da kuma masu buƙata ta musamman, suka ƙirƙiro da shiri na a tallafa wa masu buƙata ta musamman a cikin faɗin ƙananan hukumomi guda 42 suke faɗin jihar Kano. Cikin ikon Allah, da shiri ne wanda yake mai kyau wanda ka yarda da shi ka sahale musu, kuma yau da izinin Allah a wannan yammaci za a gabatar da wannan al'amari, za a tallafa wa masu buƙata ta musamman guda 2,000 da kuɗi naira 20,000 20,000 a matsayin jari. Wannan kuɗi da za a bayar jari ne da yawan su riga an koya musu sana'o'i, kuma ana jan hankalin su duk wanda ya amfana da wannan kuɗi lalle lalle ya jajirce ya ga cewa ya yi wani abu. Your Excellency sir, kuma babu sojan gona a cikin wannan kuɗi da za a bayar. Kada wani ya ce ni ne maka sanadi ka samu wannan kuɗi ya ce sai ka bashi kamasho. Mai girma gwamna ya ce kuɗinka ne wanda za ka yi jari domin ka tallafa rayuwarka. Lalata ba mai girma gwamna. Da izinin mai girma gwamna, saboda yanayin lokaci, zan gayyaci kwamishiniya ta ma'aikatar mata ta jihar Kano da yara da masu buƙata ta musamman, Hajiya Aisha Lawan Saji, domin ta zo ta gabatar mana da jawabin maraba. Honorable Commissioner, Ministry of Women Affairs, Children and Disabled, please come over for the welcome address.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, da mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Kwamar Aminu Abdulsalam, da mataimakin gwamna Profesa Hafizu Abubakar, da shugaban ma'aikata na gidan gwamnati Alhaji Shehu Wada Sagagi, sauran kwamishinoni, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tare da 'yan uwana maza da mata masu buƙata ta musamman, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dukan yabo da godiya ya tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komai. Bayan haka, ina mai amfani da wannan dama domin yi wa mai girma gwamna da 'yan tawagarsa maraba, tare da dukkanin al'umma da suka halarci wannan muhimmin taro.
Domin shaida wannan muhimmin taro na ba da tallafin sana'o'i ga mutane maza da mata 2,000 masu buƙata ta musamman wanda aka zaɓo a ƙananan hukumomi da mazaɓu guda 480 a faɗin jihar Kano. ‘Ya'yan uwana na jama'ar Kano, kamar yadda aka sani ne, da ka ba mutum kifi gara ka koya masa yadda ake kamawa. A tawagar ake kamawa a wannan tallafi da za a bayar ga masu buƙata ta musamman, an tanade shi ne domin su yi amfani da shi a matsayin jari domin fara ƙananan sana'o'i domin dogaro da kansu. A wannan gaɓar ne nake amfani da wannan dama wajen gode mai girma gwamnan jihar Kano mai albarka bisa sahalewarsa akan wannan tsari, tare da yin kira ga ku da za ku amfana da tsarin da kuke sha amfani da shi. Bugu da ƙari, wannan ba shi ne na farko ba a tsarin wannan gwamnati da manufofinta na taimako ga masu buƙata ta musamman, domin a bayan nan kaɗan gwamnati ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ta ba da tallafi na ma'aikata a ƙarƙashin wannan ma'aikata tawa ta mata da yara da masu buƙata ta musamman reshen jihar Kano. Haka zalika ta rarraba kayan masarufi ga ɗumbin marasa ƙarfi a faɗin jihar Kano, tare da ba da fifiko ga masu buƙata ta musamman. A ƙarshe ina ƙara yi wa kowa barka da zuwa wajen wannan taro mai ɗumbin tarihi, tare da ƙara miƙa godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf bisa ƙoƙarinsa da jajircewarsa kan wannan ma'aikata ta mata da yara da masu buƙata ta musamman, kan sahalewarsa duk wani tsari da aka kawo domin ci gaban mata, yara da masu buƙata ta musamman da ma ɗaukacin al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Bayan haka muna ƙara godiya da jinjina da kuma ƙara kira a gare ku, duk wanda aka ba wannan tallafi na kuɗi, wato 20,000, ya tabbatar shi ya amfana kuma shi ya je ya koyi sana'a ya fara jari da shi. Kada wani ya zo ya ce ya ba shi ko ya san masa, ba mu yarda da wannan tsarin ba. Na haka wannan kuɗi sukutun kowanne da mai girma gwamna ya bayar 20,000 20,000 gare ku wayanda suke masu larurar ƙafa, masu larurar gani, masu larurar fata da masu larurar ji. Wannan tallafi ne gare ku domin ku je ku ci gaba da sana'o'i da aka koya muku. A ƙarshe muna ƙara godiya da mai girma gwamnan jihar Kano da 'yan tawagarsa. Muna addu'a da fatan alkhairi, Allah ya jagora, Allah ya tsare shi, Allah kuma ya sa masa albarka a wannan gwamnati tasa mai albarka. Allah kuma ya tabbatar masa da wannan kujera tasa har tsawon shekara 8 domin ci gaba da amfana da wannan muradi nasa a wannan tsari da ya ɗauko na tausayi ga ƙananan mutane da kuma masu buƙata ta musamman. Salamu alaikum.
Kamar yadda masu kallon mu suke kallo kenan, jawabi kenan da ya gudana daga bakin kwamishiniyar ma'aikatar mata da ƙananan yara da masu buƙata ta musamman ta jihar Kano, wato Hajiya Aisha Saji. Kamar yadda kuke ji, ita take jawabi na godiya da kuma maraba da mai girma gwamna a wannan wuri. Kamar yadda kuke ji, wanda wannan wanda kamar yadda abubuwan suke gudana a wannan wuri, taro ne wanda mai girma gwamna na jihar Kano, His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, yake jagoranta yanzu haka. Taro wanda yake na ba da tallafi ga mabukata na musamman wayanda suka kimanin mutum 2,000, wanda suka haɗar da masu lalurar fata da masu lalurar kafa, wasu ma masu lalurar idanuwa ne, wanda mai girma gwamna ya ba da dama mutum 2,000 a ba su tallafi na naira 20,000 20,000 domin dogaro da kai ga bisa irin sana'o'in da suke. Kamar yadda kuke sauraro, wannan kwamishiniya ce take jawabi a gaban wannan taro, wato Hajiya Aisha Saji, kwamishinar ma'aikatar mata, ƙananan yara da masu buƙata ta musamman da jihar Kano.
Enterprises and respect of the problem with disability, people with disability in the state. My dear listener, permit me at the point to inform you that the Kano State government, under the administration through the Ministry of Women and Children
Kamar da masu kallon mu suke kallo, da girma gwamna tare da mataimakinsa kamar da kuke kallo. Daga nan ɓangaren kuma ga tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano, Professor Hafizu Abubakar, shi ma ya samu dama ya albarkaci wannan taro.
Ga shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin jihar Kano, wato Alhaji Shehu Wada Sagagi, da sauran ma'aikata da sauran kwamishinoni da ke wannan wuri.
And their protection in the state. To this end, while commending this effort of the state government, is granting approval for these laudable empowerment packages of PWDs.
Hajiya Aisha Lawan Sarki, da Allah ya ƙara tafa mata.
Hankali lafiya.
Da izinin mai girma gwamna, akwai wanda za su yi jawabi Na taya fatan alkhairi.
Sai haƙuri.
Na farko akwai Kano State Chairman for the People with Disability, Engineer Muhammad Musa Muhammad.
Lafiya lau. Sai mu wannan zan ja minti ɗaya ko kuma ce saka sa. Shi ne zai jawabi? Can za ku zagaya. Alishi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. I think I will be permitted to speak in our father's language so that my people who gathered here will get me well. Assalamu alaikum. ‘Yan uwana masu buƙata ta musamman, a yau na sani kuna cike da farin ciki irin wanda ba ku taɓa samun irinsa ba. Dalili na a nan shi ne, ni ma yau na sauke wani nauyi da taimakon wannan ma'aikata ta mata, ƙananan yara da mu masu buƙata ta musamman. Wato sauke nauyin shi ne, tunda Allah ya kawo mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, na san ina ta samun saƙonni daga gare ku: yaushe ne za ku ga gwamna? Yaushe ne za ka haɗa mu ga gwamna? Ya ce ku yi haƙuri. To alhamdulillah, ina so in gaya muku cewa to yau Allah ya tabbatar ga ku ga gwamna, wanda alhamdulillah ba abin da za a abin farin cikin na farko ba abin da za a bayar a wannan rana muke kallo ba. Damuwar mutanen wallahi akan yaushe za mu ga gwamna. To gashi. Saboda haka fatan mu ku ci gaba da abin da kuke yi a kansa na addu'a da fatan alkhairi. Kamar yadda na gaya muku a baya cewa mai girma gwamna masoyin mu ne. Kafin ya zama gwamna ya samu nauyi na al'umma a kansa, kun sani da shi da al'ummarsa da abin da Allah ya hore musu na aljihunsu suke taimakon mu. Na san duk wani mai buƙata ta musamman da yake a nan wuri ya san irin rawar da ya taka a kanmu na shiga wani yanayi da muka yi a kan tafiya da ta same mu, wanda aka nuna shakulatin ɓangaro da mu, wadda har muna da 'yan takara da za mu je Abuja mu yi zaɓe, amma abin da za mu shiga mota mu samu ɗan abin da za mu ci abinci ya gagare mu. Muka buga gabas, muka buga yamma, muka rasa mafita, sai muka ruga rumfarsa. Muna zuwa, gwamna ya ce a mai girma gwamna ya ce a'a, abin har da ko ciyaman. Na ce to ya za a yi ranka ya daɗe? Ya ce to ba za ku wulaƙanta ba. Saboda haka shi yasa nake gaya muku cewa irin ayyuka na alheri ba ku fara gani ba, domin gwamnatin masoyan mu ce. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kare gabansa, ya kare bayansa, ya kare sama, ya kare ƙasa. Allah subhanahu wata'ala yadda ya sa shi mai kishin Kano ne, kanan yake kallo kuma Kano ce a gabansa. Saboda haka mu taya shi da addu'a. Kamar yadda mai girma kwamishina ya ta faɗa, kuna ganin abin da aka mana. Shi yasa na ce mu zama masu sabar, wato haƙuri. Lokacin da ake magana yi ba a ba da tallafi wani su yi haƙuri. Tallafin da aka bayar a jihar Kano, kun sani muna da ƙungiya ta ƙasa, muna magana da ƴan uwanmu, babu inda aka yi abin da aka yi a Kano. Inda aka babu buhun abinci 200 kowace local government, local government 44, Da kuɗin mota ₦50,000 50,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Muna godiya, mai girma gwamna. Kuma akwai saƙo na masu buƙata ta musamman. Wannan saƙo shine, mai girma gwamna, a lokaci da ya wuce gwamnatin mai girma shugaban ƙasa, shugaba Buhari, ta kafa hukumar masu buƙata ta musamman a ƙasa, wanda yin wannan hukuma ya jawo alkhairai ga masu buƙata ta musamman, wanda mu ma da ƙungiyoyin da suke taimaka mana mun yi ƙoƙari har an kai ga sa hannu akan wannan doka.
Sai ka yi ƙasa ba.
Muna roƙo mai girma gwamna, kuma mun san ya ma karɓi roƙon dan kuma yadda na gaya muku, masoyin mu ne, kuma duk abin da muke so shi yake so. Muna roƙo da a yi mana wannan hukuma, mai girma gwamna, domin mun sani da Allah ya sa, na bar magana iya nan, da tunin mu ma muna da ita, da mun riga kowa ma a arewacin Najeriya kuma a Najeriya wannan hukumar. To alhamdulillah, wannan shine saƙonsu da suka ce
Kai, haba Alhaji.
Allah ya ƙare maka jagora, Allah ya ƙara wannan gwamnati, kuma ita kanta mai girma kwamishiniya da take tiritiri da mu, wallahi tana kishin mu, ranka ya daɗe, ba ta so ta ga bacin ranmu, ba ta so ta ga matsalar mu. Ita ma Allah ya saka mata da alkhairi.
Ahmad, Ahmad, Ahmad.
Duk masu taimaka maka a wannan gwamnati, kada Allah ya gajiyar da su, Allah ya taimaka musu.
Ahmad, can su ne ma magana, tsaya mana.
Alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu ala nabiyil karim.
Jawabi kenan daga Injiniya Musa Muhammad Shaga, shugaban ƙungiyar masu buƙata ta musamman ta jihar Kano. Mai girma gwamna, yanzu nan DG yake tuna mana cewa exactly November 2018 wannan bawan Allah yana ɗaya daga cikin mutanen da suka same ka a lokacin da aka fara neman takarar gwamnatin jihar Kano, wanda ya zauna da kai ya maka magana dangane da yadda za a yi Allah ya kaddara a kafa gwamnati, a tabbatar da cewa an saka masu buƙata ta musamman a cikin harkokin gwamnati da kuma tallafa musu. Alhamdulillah, yau gashi wannan buƙata ta tabbata. Da Allah ya ƙara tafa mai girma gwamna. Allah ya saka da alheri. Kamar yadda ya faɗa mana cewa ka addu'a Allah kada ya gajiyar da kai, kada ya gajiyar da masu dafa maka.
Aga. In ba aiki za ka yi ba, ka ɗan bamu gurin.
Da izinin mai girma gwamna, mai magana ta gaba ita ce Hajiya Rabi Yusuf Gezawa, MON, Executive Director, Gender and Disability Inclusion Advocacy Center, Guardian Kano, za ta zo ta mana jawabi a taƙaice na fatan alkhairi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Your Excellency, Sir, Governor of Kano State, Engineer Abba Kabiru Yusuf, Your Excellency, Deputy Governor of Kano State, Comrade Aminu Abdulsalam, Honorable Commissioners, our royal fathers of the day, our royal fathers of the disabled community, the commissioners here present, the permanent secretaries here present, members of the press, the geography chairman, Kano State, my able lieutenant in the disability community, invited guests, distinguished ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Your Excellency, sir, I use this medium to extend our warmest congratulations for your coming into office in the last general election. Your victory signals the rebirth of new hope and aspirations for the common man and woman, and whose interests you have throughout your life fought hard to protect. Your Excellency, sir, I said ours because I happen to hail from the segment of the society that most often than not people choose to ignore or look down upon with disdain. I am referring to the community of persons with disability. We represent a vast river of untapped opportunities And growth. Among us are the visually impaired and hearing impaired, those living with albinism, the spinal cord injury which has tied them to wheelchair, or those of us with other forms of physical disability and those affected by leprosy. But such limitations do not limit us to compete with the so-called able people. Amongst us, we have the pharmacists, we have medical doctors, we have nurses, we have engineers, we have lawyers, computer scientists, special educators, name it. We have excelled to professorship. Now we have a professor among us who is a visually impaired. Your Excellency, sir, with you on board, the PWDs and the elderly person community have nothing to fear. With your immaculate records of inclusive leadership, we humble employ this administration, the People's Government, under the able watch of the speedy and full implementation of the Disability Commission and Older Person Center respectively, because disability and old age cannot be separated vis-a-vis. We are indeed delighted to have you as our Bristol of Hope, the People's Governor and the most trusted overseer of our state and its people. We pray to Allah for your unending blessings and guidance and ultimate victory in all that you do for the welfare of the good citizens of Kano State. On this note, I want to draw the attention of all the beneficiaries of this empowerment to make good use of it so that it will multiply. By this time next year, it will multiply in millions fold. And I want to beg our leaders not to touch this money that are going to be given to those that are at the grassroots. God bless you, Your Excellency. God bless the disabled community. God bless Kano State. God bless the Federal Republic of Nigeria. Thank you, ladies and gentlemen, for listening. Assalamu alaikum once again. A taƙaice zan ɗan fassara abin da na faɗa da Hausa. Muna yi wa gwamna maraba da zuwa kan mulki domin tun da ya hau kan mulki ba mu samu haɗuwa ba. Don haka ina masa maraba, kuma duk abin da za a yi, insha Allah, insha Allah ba za a girgiza shi ba da izinin Allah. Yana nan a kan mulkinsa, ko dan yadda ya faranta mana rai ɗin nan a yau, insha Allah kujerarsa tana nan. A je a ci gaba da addu'a kamar yadda aka saba. Don haka a taƙaice, wannan kuɗi a yi amfani da shi yadda ya dace. Kada a je a ƙofar tashi a yi ta ciye-ciye ana siye-siye don a ba a empowering ɗanmu, ma'ana a ɗan taimaka mana masu ƙananan sana'o'i, shi yasa aka ba mu. Wannan shi ne takaitaccen bayanin da zan yi da Hausa. Assalamu alaikum.
To alhamdulillah, da Allah a tafa mata. Idan kun lura, ita ma tana cikin sahun masu buƙata ta musamman, domin kun ganta da ganin kun san cewa ba ma sai an tambaya ba, amma saboda abin da Bahaushe yake faɗa a cewa babu nakasashe sai rago. Duk wanda Allah ya jarraba da irin wannan jarrabawa, in dai ba shi ne ɗaukaka kansa ba, don Allah ya ba zai zama nakasashen ba, kawai dai wani sassa ne na jikinsa ya samu matsala, amma in ya ƙarfafa zuciyarsa zai iya yin duk abin da kowa yake yi a rayuwa. Da Allah ya ƙara tafa mata. Mai girma gwamna, da izinin ka zan gayyaci wakilin ɗaya daga cikin sarakunan da suke Wannan ɗakin taro, wato wakilin mai martaba Sarkin Gaya, Sarkin Yaƙin Gaya, Alhaji Sa'idu Madaki, domin ya gabatar da jawabin fatan alkhairi na wannan taro.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
To isa.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. Mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano,
Za ka ci gaba da ka cire shi, to cire kawai. A'a, cire hashi.
Comrade Aminu Abdulsalam, ɗan masanin Kwankwasiya.
Cire hashi. Kebul.
Mai girma tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano,
Cire kebul ɗina samun a Ana a gaba yake.
Professor Hafiz
Kawai sa shi a shi.
Mai girma shugaban ma'aikata na fadar gwamnan jihar Kano, kwamishinoni, ‘yan uwana wakilan masu martaba sarakunan Kano, al'umma maza da mata, ‘yan jarida, ne muku barka da zuwa.
Haka? Eh, in ba zai shiga ba ka samu shi. A ya shiga. Wannan ya zama ka da waye? Na ba da waye. Kana
Mai girma gwamna,
Baya da
wannan abubuwa da yake yi a jihar Kano, ina ganin duk wani ɗan jihar Kano dole alfahari da kai.
Jiya. Ana da oga ya shigo gari Kano.
Saboda wannan shi ne zuwan mu na biyu. Wancan karan mun zo nan mun wakilci sarakunanmu, mun ga irin tagomashi da aka yi wa 'yan fansho wanda yawancin su sun samu nakasa saboda rashin biyan fansho.
Ko ka yi?
Amma mai girma gwamna ya zo lokaci guda a gabanmu, nan take biya musu 500. Godiya ta saka da alheri. Yau gashi an sake kwatawa. Mutanen da ake ganin yawanci ana barin su a baya, ba a waiwa ana kallon su saboda wani halitta da Allah ya musu na daban da mutane. Yau ga mai girma gwamna ya sako su a sahun gaba, su ya fara kallo, su ya fara taimakawa kafin ya zo kan sauran al'umma. Girma gwamna, Allah ya saka da alkhairi. Mai girma gwamna, ba dan kada ce na yi ziga ba, da sai in ce shekarar ka ɗaya ta shafe shekaru da yawa wani
Kai, Hamza. Ya mana. Dan Allah mun so muke ga maimaita. Gwamna.
Mai girma gwamna, wannan yunkuri naka da ƙoƙari naka ya sa duk masarautun jihar Kano suke goyon bayan abubuwan da kake kuma suke tare da kai. Saboda haka muna roƙo ka ci gaba da tallafa mutane kuma ka ci gaba da jibinta al'amuran mutane. Da ƙarshe nake roƙo mai girma gwamna ya ƙara haƙuri akan haƙurin da yake domin na da. Dan duk mai haƙuri yana tare da nasara. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a taru lafiya, gama lafiya.
Eh, eh mana.
Da wakilin masarautar Gaya, Alhaji Sa'id Madaki, Sarkin Yaƙin Gaya, ya gabatar a wannan taro, wanda bayan jawaban da ya wanda suke da kunshe da saƙonni kala-kala da Excellency sa, akwai wani tsinkaye da ya yi. A tsinkayen da ya yi wa Excellency sa, bayan waɗanda Allah ya jarraba da nakasa na shara, ya gano cewa akwai wata nakasa wacce ba ta Allah da Annabi ba ce, wanda mai girma gwamna ya zo cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya addressing ɗinta. Mai girma gwamna, Allah ya saka da alkhairi. Da izinin ka, mai girma gwamna, zan gayyaci tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano, Professor Hafiz Abubakar, domin ya faɗi kalma ɗaya ko biyu a wannan taro mai albarka. Ya Excellency sir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحيم. صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Your Excellency, the Executive Governor of Kano State, the People's Governor, the People's Choice, Abba Gida Gida, Your Excellency, our governor's 7 months is more beneficial than some people's 8 years. By the time he said that, I felt one injection came into me, honestly. I can speak here for 2 hours to justify what our fathers have said. ‘Yan uwa, wannan wata 6 tsakaninmu da Allah sun fi mana shekara 8 ko ba su ba? Sun fi mana shekara 8? Sun fi mana shekara 8? Allah ka dawo mana da gwamnati. Wannan yaƙi, ɗan uwa, yaƙi ne tsakanin runduna ta masu ƙaunar al'umma, ita ce Kwankwasiyya, da kuma runduna masu ƙaunar aljihunsu. Da yadda Allah, da yadda Allah, bisa kalmarsa, bisa kalmarsa, wannan runduna tamu ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, da yardarsa, muna tawassali da kalmarsa. Yan uwa, in Allah ya yarda, wannan runduna, wa inna jundana lahumul ghalibun, wa inna jundana lahumul ghalibun, wa inna jundana lahumul ghalibun, da yarda Allah. Yan uwa, duk wanda yake ƙaunar jihar Kano, yake ƙaunar ci gabanta, yake tunanin rayuwar 'ya'yansa, yake tunanin rayuwar jikokinsa da me Kano za ta kasance, ya san cewa Allah cikin rahamarsa ya zaɓan mana shugabanni, ya zaɓan mana Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, a matsayin shugaba. Kuma baya bacci, duk wani kulle-kulle da surkulle da menene ba zai canja ƙaunar da Allah yake wa bayansa al'ummar jihar Kano ba. Kamar yadda shugaba ya kawo, wata 6 an taɓa rayuwar al'ummar jihar Kano gaba ɗaya. An biya wa 'ya'yansu makaranta a Bayero University. An zo an rage kuɗin makaranta rabi.
An zo an taimaki mutanen fansho da suka fitar da rai na kudadensu na fansho. Yau ga shi yau mun haɗu a nan za a tallafa wa mutum 1000 na masu bukata ta musamman. Wayannan bayan Allah, duk wanda kaga Allah ya jarraba a rayuwarsa, Allah yana son sa. Kun ga wayannan bayan Allah, dan Allah ina roƙon ba wani abin da za ku yi mana sai addu'a. Allah ya fitar da mu daga hannun azzalumai. Allah ya tabbatar mana da gwamnati da girma gwamna. Duk wanda ya kawo wannan shawara ta ƙarfafa wayannan mutane ya kawo shawara mai kyau. Da girma kwamishina, Allah saka miki da alheri, da duk wanda suke taimaka miki. Wayannan mutane idan ka ba su jari, wallahi za ka ga aiki da cikawa. A yi ma haƙuri minti da ina da gwanina a wannan wajen, sarkin yaƙi na mai buƙata ne ta musamman, gashi Adamu Ibrahim mai koriya, gashi shi ne sarkin yaƙi na. Ni sarkin yaƙi na mutum ne wanda yake mai buƙata ta musamman, shi ne sarkin yaƙi na, gashi na wata 6 ina cikin wani hali, amma yau mai koriya saboda darajar jari yanzu yana ba wa mutane sama da 20 aiki. Ni ma kwanan da ya zo gidana, ya zo ya kawo katan katan da kwai wajen guda shida gidana, ni ma an taba. Your Excellency, Kano State is lucky to have you. Kano State is the one that voluntarily gave its mandate to you to lead it, and by Allah's sake, that mandate will be confirmed very soon. Allah ya kare maka jagora.
Jawabi kenan na fatan alheri ga wannan taro daga tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano, Profesa Hafiz Abubakar. Dala a tafa masa. Your Excellency sir, lokacin da Profesa ya taso da yake yaba wa mataimakin gwamna Comrade Aminu Abdulsalam, sai ya ce Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo and Gwale, to da izininka and Nasarawa Local Government. With your kind permission, sir, it is my pleasure to invite your able deputy My attention has been drawn there is a slight adjustment. Before the deputy governor take the podium, with the kind permission of His Excellency, I will invite the Permanent Secretary, Ministry of Women Affairs, Children and Disabled, Dr. Saadatu Said Bala, to represent the Special Advisor on Disabled in this occasion. She's going to give us a brief remark.
Isa. Sai mun wannan. Kashe. Ku ce mun shi. Sai uga ya zo ba caji sosai.